A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Ya'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan lokaci na wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Yau ma kamar kullum yadda kuka saba muke sako muku gaggagaggan asirrika. To yau ma mun dawo, Malam Mai Yankan Wuƙa TV ya dawo. A jama'a na ƙasa-ƙasa daban-daban da suke ta godiya da fatan alkhairi saboda alkhairin da suka ɗauka a cikin wannan gida namu suka aikata suka ga alkhairi suke godiya, da waɗanda suke ɗauka aikin amanar aikin su danka a hannun mu mai musu aikin su ji daɗi su godiya. To mu ma muna muku fatan alkhairi, muna godiya, muna kuma fata da addu'a duk wanda ya ɗauki amanar aiki ya bamu, muna ta roƙon Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana buƙata ta biya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya ɗauki amanar aiki ya danƙa maka ya gama komai a tare da kai. Kaga ya kamata kai ma ka cage da ƙoƙari da riƙe amana don ganin Allah ya dafa buƙata ta biya. To mu ma mune muku fatan alkhairi. To shine yau ma muka dawo muku da wani babban mashahurin asirin ɗaurin baki mai ƙarfin gaske. Imma a kotu ne ta tarkice muku, imma bashi ne ya haɗa, amma in dai ba kana baka da halin biya ne a lokacin, amma ka riƙe amana. Mu ƙa'idan mu a riƙe amana cewar eh za a biya, ba a riƙe amana a je a karɓi dukiyar mutum a zo a ce za a yi aikin ɗorin baki a cutar da shi ba. Kaga wannan Allah ya hana, wannan haramun ne, wannan ha'inci ne. Musulmin ƙwarai bai kamata a ce yayi wannan ba. To in dai matsala ce, to in Allah ya yarda in aka aikata wannan mashahurin aiki namu na Malami Yankan Wuƙa TV, to in Allah ya yarda za a samu nasara, za a yi godiya wa Allah, a ƙara ma Annabi salati, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. To shine dalilin da yasa muka ga cewar ya kyautu mu ɗauki wannan babban asiri mu ɗauka mu kawo muku cikin wannan gida namu don a amfana. Kada ku manta, in yau ne farkon zuwan ku wannan gida namu, a daure a danna mana amana alamar ƙararrawa, a mana liking da sharing. Wannan shine ta yadda da mun ɗora babban mashahurin asiri za ku dinga gani kuna ɗauka kuna amfana. Sakamakon mun kun bi ba mu ɗora muku a karatu ba akan wannan kafa tamu. Aikace-aikace na jama'a suka yawa. To yadda kuka ga wannan hatimi da aka rubuta shi da wannan bismillahi bismillahi da ta zagaya shi, to haka ake rubuta shi a jikin farar takarda. Sai a sami tsakiyar a rubuta sunan wanda shi ne matsalar a bashin, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, ko shari'a ce ko mene ne, to sai a sa sunan a tsakiya, sai a samu wannan laya sai a naɗe ta. In aka samu wannan laya in aka naɗe ta, to za a samu a sa ta a gaba, sai a zauna. Ba wai ita za a yi wa sallah ba, ka san mutane da fahimta fahimta, wani yanzu sai ce an yi wa laya sallah, to ba haka ba ne. In aka sa ta gaba aka yi lafula raka'a biyu, in aka yi lafula raka'a biyu, aka yi sallama, aka yi tasbihi da haila da, to in aka yi wannan shikenan sai a zauna a yi wuridin yasin ƙafa 41. Aka yi yasin ƙafa 41, shikenan sai a je a samu jan zakara, a ɗauki wannan laya a sa ta a baki, a kwantar da wannan zakara, a bismillah a yanka shi. In aka yanka shi, ran sai ya fita daga jikinsa, a ce ya Allah, ya Allah, magana akan kaza tsakanin wane da wane ko tsakanina da wane, ya Allah ka lalata wannan maganar ta mutu mus kamar yadda wadda zakara Allah ka raba shi da ransa, Allah ka lalata wannan magana ta mutu har abada. Sai ka tashi in ka yanka ɗin hakan za ka cire, sai a je a tona rami a binne kan da niyyar Allah ka dafa mana kamar yadda na binne kan nan maganar nan ta binnu, ta zama na ta mutu kar ta ƙara tashi albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah aka yi wannan za a yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, za a yi kuma farin ciki da wannan aiki, kuma mu ma za a yi mana godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kun ji mu a karatu na gaba.